Ba dan gausi ba da baki mai wala ba, ba dan gausi ba da jiki bai tsafta ba, ba dan ka zo ba ba za mu fahimta ba, ba dan gausi ba da ba za mu ga yanci ba. Saman layi ne, zancen sarka ne. Soyayya ta da kai ba zan mata kaidi ba, ba da dalili nake ba ko hujja ba, ba dan a gani nake ba ko a yaba ba. Ka so ka saboda duniya da kiyama ba, farkon baiti ne ko kafiya ne. Duk wanda ya saka Shehu ba zai taɓe ba, duk wanda ya ƙi ka gaskiya bai dace ba, wanda ya rabo ka to ba zai kira bauta ba, kowa kai ne ka bashi ba zan ware ba. Kyauta hali ne, shi mai yin kari ne. A gani ne yake to ka gane ba, ba kuma kunne ba ne yake jin magana ba, ba baki ne yake fitar da bayani ba, al'amarin Shehu ne ba za a fahimta ba, kuma shaida ne, ni ma shaida ne. Ya farar da faruwa ba ta gane ba, ya ƙarshen bayyana ba zan yi bayani ba, shi kuma duniya she ba zai zama gaiba ba, koyayyen lamari ba za a fahimta ba. Shi alƙibla ne, babban tsani ne, na yi gausi da gaske ba zan shakka ba, ba don nuri nake muhimmin shaida ba, ba neman ɗaukaka da neman asali ba, ba don kuma ku na fara son barhaman ba. Aikin gausi ne, na yi bayani ne, mai neman saduwa ba zai guji ba ba, mai neman arziki ba zai bi talauci ba, mai neman lafiya ba zai bi ciwo ba, in an ji zaba shi ba a ki suluki ba. Gausi taska ne, sannan buɗi ne, ya musulunci ba zai riƙe kafirci ba, ba da makami munadi ya yi jihadi ba, mai imani ba zai ki san isani ba, na gaske ni ba zan ado da hijabi ba, hasken haira ne, zaɓin zaɓi ne, wanda ya sauke ashe ba zai gaza ɗauka ba. Yawa ya mutunta mu ne idan ba gausun ba, yaya lamarin ya bari ne ban gane ba, an dai sado da ɗayan bai zo mai ba, ai shi soyayya ne, in su kiyayya ne. Na rantse ban da Shehu da ba mu dace ba, ba za mu yi zinkiri haɗi da salati ba, ba kuma za mu yi ado da manzan Allah ba, ba za mu fahimci ladabi da biyayya ba. Shi jagora ne, babban jigo ne. Ba zan rabu wanda bai nufi gausi ba, zan ladabi ga wanda bai mai da'a ba, ba zan yi shari'a na ko shaƙiƙa ba, to ba zan zance da wanda bai san hanya ba. Ni mai waƙa ne, to mai kuma nuni ne. Gausi ba zan kira to a ce ba mu amsa ba, ko mai gausi ya ce ba zan jayayya ba, to mai tsoron ramuka ba zai yi farauta ba, shirin makiya ba zai kashe mun gwiwa ba. Ni dan faida ne, mai yin koyi ne. In ka so Shehu ba da kai aka fara ba, in kuma ka ki shi ba zai
Sadauki baban su baki, shawara zumi ganin ka Allah daban.
Sadauki baban su Mahadi, shawara zumi ganin ka Allah daban.
Sadauki baban su baki, shawara zumi ganin ka Allah daban yake. Da sunan kali na nufin yin wasu baituka wurin wanda ya san ka tun gabanin ka zama waƙa. Abin ce gai lamu ne batun kar ya saya ka idan kai man babu wanda zai ce kai kuskure.
Sadauki baban su Mahadi, shawara zumi ganin ka Allah daban.
Ya sadauki baban su Mahadi.
Da dozira kun abin kira mai sayin kira Muhammadu Mamunu Mustapha ƙarshen lambar. To rubanya salatin gare shi ce ta sa zara sa ƴaƴayenta da shiri mai makurar gure.
Sadauki baban su Mahadi, shawara zumi ganin ka Allah daban.
Ya sadauki baban su Mahadi.
To ganin da mai yayi na san ka kai haka tare ne bisa ga masu mugun kamban baka. To idan sun nan ya ali ne kwa ka sa mai haka idan an je farge ni Ali ka sa injini.
Sadauki baban su Mahadi, shawara zumi ganin ka Allah daban.
Ya sadauki baban su Mahadi.
Ya wani mai Tijani ya kai ne kai silar sanin waye Shehu ka faɗe shi da asalin kalar. Ina so ka cika ni Shehu dan na yo gangare zuwa fadar Shehu ka saya kada wasu sai tare.
Sadauki baban su Mahadi, shawara zumi ganin ka Allah daban.
Ya sadauki baban su Mahadi.
A ya Shehu sanar da ni abin Mini.
Ka haska mai shi da kai cikin sa ka tone mini.
To ka ne zaka domin a san ka ya zamto gagare.
Sadauki Ali, shi
Baban suna